Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda sanyin mara yana damun, ga maganin sanyin mara. Za ka cire wannan ciyawan da yawa, za ka yanka. Ka yanka yanka nan dai, ka nemo ko ƙaramin tukunya. Ka cire dai irin wannan kamar guda 20. Ka yanka bayan giya jijiyan, ka wanke, sai ka saka tukunya. Ka tafasar da shi, ka tabbatar ya nuna ba ɗaci ko kaɗan. Ka ringa sha. Sanyin mara, ƙarancin ƙarfin gaba, duka za ka ga ya barka. Yanzu ka ga itacen nan, ni ne na cire wannan itacen. Yanzu zan je in yi amfani da shi. Sunan shi mazamfari. Mazamfari yana maganin abubuwa da yawa. Yana maganin hauka, yana maganin iska, yana maganin Allah ya buɗa ma ka samu kuɗi. Kullum idan kana cire wannan ganyen mazamfari 100, kullum ka rubuta Ar-Rahmani a jiki. In ka cire ba ga ganyen shi ba, ka rubuta Ar-Rahmani ka ajiye, ka ƙara rubuta Ar-Rahmani ka ajiye, ka ƙara rubuta Ar-Rahmani ka ajiye har guda 100, sai ka daka su. In ka daka, kar ka shanya a cikin rana, ka shanya a inuwa. Idan ya bushe, don Allah ka ɗauki karan ka sa a wuta. Wani zai zo ne zai ji tausayinka. In bai siya ma gida ba, zai siya ma mota ko kuma ya baka babban abu wanda kai da kanka za ka yi mamaki, ko kuma manya waɗanda ba yaudara suna zuwa suna baka abun alheri, kai da kanka za ka yi mamaki. Ka gwada, ka ɗauka ka gwada ka gani. Ni na yi wa kaina. Wannan maganin ƙarfin gaba ne. Wannan da kuke gani. Wannan ma maganin ƙarfin gaba ne. Ka gan shi? Ba yana da tsini, yana da tsayi haka ba? To nan za ka yanka. Ka cire wannan kaman guda 10. Ba ka yanka nan ba, ba za ka yayyanka shi ba, haka za ka saka shi a tukunya. Idan ka saka shi a tukunya, ka bari ya tafasa, ya nuna sosai, sai ka nema man kaɗanya. Ka sa man kaɗanya cokali ɗaya ka zuba a ciki, zai narke a ciki ai. Ba man kaɗanyan ya narke a ciki ba, ka bari ya huce. Ka ringa shan ruwan kofi, ruwan cikin kofin shan shayi. Shi a daren nan in ka sha, a daren nan za ka rabu da maganin bature, billahi lazi. Zai wanke ma ciki ne tas, ko gyambo ne a cikinka ko tsutsa ko kana warin baki ko cikinka ya kumbura, ka nemi wannan da wuri. Ganyen shi ana mugunta da shi, bana son faɗa. In ba haka ba, in ka haɗa ganyen wannan da kuda da wani abu in ka binne mai shi, ba zai wuce kwana 7 ba, Allah zai iya karɓar rayuwar mai shi. Allah ne ke rayarwa yake kashewa, amma wannan aikin mugunta kenan. Ka gani? Ko raƙumi baya ci saboda ya san wannan in har ka yi amfani da shi ajali ne shi. Wannan ya muzillun da kake ji malamai suke cewa ya muzillu, wannan shine itacen ya muzillu. Za ka ga kana amfani da ya muzillu, ya muzillu baya ci. Wannan shine itacen ya muzillu. In babu wannan ban ce ya muzillu baya ci ba, amma ya muzillu zai yi sanyi. Sai a ce ayar Alkur'ani yana da sanyi. Ƙaryanka, ba abun da ya kai ayar Alkur'ani sauri. Ko wani abu yana da hanya ne. Wannan shine itacen ya muzillu. Wannan ciyawan kana ganin shi? Wannan ciyawan shine magani wanda macen da bata taɓa haihuwa ba ko tana neman haihuwa bata samu. Ciyawan nan ne za ki zo ka tsinka da yawa, ka gani? Da yawa fa. Sai ka nemi tukunya lamba 6 ka cika da wannan ciyawan, sai ka zuba ruwan rijiya a ciki ko ruwan famfo. Ruwa dai wanda ya fito daga ƙarƙashin ƙasa, ka zuba ka cika, ka tafasar awa 4. In al'adanki, sai al'adanki ya zo za ki yi amfani da shi. In al'adanki ya zo ki ringa sha. Ba ɗaci, ki ringa sha. Har al'ada ya tsaya ki dakatar. In kin ƙara ganin wani al'ada ki sha. Dama baya wuce al'ada uku za ki samu juna biyu da yardan Allah. Wannan mujarrab ne fa. Wayannan sirrin da nake faɗa, waƴansu malamai yanzu haushi na da suke ji kamar za su kashe kansu. Wallahi, kamar za su kashe kansu. Da ba shiri, yara manya da ƙanana, gidan da ba shiri, kowa baya jin maganan kowa. Ka nemi wannan itacen nan.
Shi. Kaga itacen? Za ka gane? Ka yanka, ka je da shi gida ka yayyanka da adda, ka daka yayi laushi, sai ka nemi gishiri irin na ledan nan guda biyu ka zuba a ciki, ka kwaɓa shi, sai ka cika bokiti da ruwa ka yayyafa tsakar gidanka ko a filin gidanka gaba ɗaya ko a daidai ƙofar mashigan gidanka ka zuba gaba ɗaya a wuri. Duk yaron da ya shiga cikin gidan har ya taka cikin ƙasan cikin gidan, ya daina fitina da wane, wane ma zai daina fitina da wane, wacce ma zai daina fitina da wacce, wacce ma zai daina fitina da wacce. Yau gida sirrika akwai su. Time ne, wani lokaci yana riƙe mu da hannu saboda ayyukanmu yana da yawa, ayyukanmu yana da yawa, ayyukanmu yana da yawa sosai. Ina gaida mutumina na Katsina. Gida, bari in haska maka abun mamaki, ka ga ƙaramin tumfafiya. Duk lokacin da Allah ya nuna ma ƙaramin tumfafiya, ka gani wannan ba zan cire ba saboda babu abun da zan yi da shi. Duk lokacin da Allah ya nuna maka wannan ƙaramin tumfafiyan nan, in ka cire shi, za ka daka ne, sai ka nemi nonon raƙumi ɗan kaɗan, ka yayyafa a kai, ka bari ya bushe, ka ringa ɗauka kana sa a wuta kana hayaƙi. Billahi allazi illa huwa, kuɗi ba zai yanke a hannunka ba. A'a, Allah ne zai yi ta baka har sai ka yi mamaki. Abun da ya sa ni na ce ba zan cire ba, in ɗauka yanzu in je in daka in nemo nonon raƙumi in haɗa ɗin ne. Ina ga ka gane ai to tunda akwai kuɗi a jikina, akwai kuɗi a aljihuna to me ina gaya wa ƙananan malamai ne wanda ba su fahimci aikin ba sun shiga da ƙarfi. Ka san wannan itacen? Ka san wannan shine itacen maƙiya. Ka gan shi? Guna, igiyan guna, ka gan shi? Za ka cika tukunya da igiyan guna sai ka yi wanka ɗaya da shi. Amma 12n dare ake wanka da shi. Ana so in ka yi wanka da shi kar ka yi magana. Kar ka yi magana kwata-kwata. In ka yi wanka da shi kar ka yi magana. In 12n dare yayi za ka yi wanka, wanka ɗaya za ka yi da shi. Duk wanda ya shiga hanyarka bala'i zai sauka kan shi. Zaren guna gashi. Kwata-kwata wannan duk wanda ya shiga hanyarka masifa ne zai so. Asirin da ya samu yana jikinka duka zai karya shi. Ba a sha, ba a sha. Wanka ne, wanka kuma ɗaya. Allah ya sa mu dace. Ka ga wannan itacen ba kamar ƙarangiya ba ƙarangiya ba, ka gani? Wannan shine na mallaka. Ko mutum yana Indiya kana Najeriya za ka iya mallake zuciyar shi. Wannan. Za ka cire da yawa ne. Kaga in ka cire da yawa ko kuma kin cire da yawa, gashin kanki za ki haɗa da shi. Gashin ko bai yi yawa ba, ki ƙona su tare sai ki nemo wani ƙaramin roba ki sa a ciki. Idan kina so mutumin ya zo ko kina so ki kira shi a waya ko kana so ka kira shi a waya ya baka abu kaza. Ka gani? Idan ka ɗeba kaɗan haka, za ka ce "Bismillahi wane kaza, ka yi mun kaza", ka sa a wuta. Ka ƙara ɗebawa a cikin wannan goran, ka ce "Arrahmani wane kaza, na cimma burina." Mai gida, Allahu Akbar. Billahi allazi illa huwa. Za ka san ashe mutumin nan da yake ba da sirri teku ne, kai da kanka za ka faɗa. Yanzu ana jira na ne wallahi baƙi in ba ka ba. Yauwa wannan ne na yin shaye-shaye. Yaron da yake shaye-shaye wanda bai ji. Wannan za ku nema, ka gan shi? Wannan za ku nema ku ta sa tukunya ku tafasar, ku ringa ba shi yana sha. In yi kwana 3 ko ya ga abun shaye-shaye ba zai sha ba. Zai haramta shaye-shaye har abada. Wannan shine na kishiya. Kishiya ya addabe ki a gida, kina so ya bar miki gidan amma ba zan faɗa ba. Ka kori kishiya kan, amma shine wannan itacen nan.